Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Dillalin Mutuwa. Littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda za ku saurara daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kar a manta a yi mawa subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Zinariya ta sa kuka, sai Asifu ya yi shiru da ba da labarin Dillalin Mutuwa da yake ba ɗan uwansa Masufu. A tare suka tashi suka nufi inda Zinariya ke kwance. Asifu ya ɗauke ta ta ci gaba da rura kuka. Asifu ya riƙa jijjiga ta ko ta yi shiru. Sai Masufu ya ce, ya kai ɗan uwana Asifu, lallai ka sani 'yarmu Zinariya nono take nema. Jin haka sai Asifu ya kalli damisan nan mai 'ya'ya ke kwance, suka haɗa ido da ta miƙe, shi kuma ya tunkare ta babu alamar tsoro. Ai kawai damisa tuna masifar da Asifu ya sauke mata a karon farko, sai kawai ta kwanta ta karkace kawai. Sai Asifu ya kafa Zinariya a ƙarƙashinta ta sha mamar damisa ta ƙoshi, kawai sai ta koma baccinta. Farin ciki ya kama Asifu, ya sumbaci Zinariya, ya je ya kwantar da ita a makwancinta. Sai shi da ɗan uwansa Masufu suka koma gurin zamansu. Lokacin da suka samu natsuwa, sai Masufu ya dubi Asifu ya ce, ya kai ɗan uwana, me kuma ya faru bayan Sadauki Muraisu ya tarwatsa gayyar 'yan fashin nan? Sannan wace ce wannan budurwar da ya yi faɗa domin ta? Asifu ya yi ajiyar zuciya sai ya ci gaba da ba da labarin Sadauki Muraisu Dillalin Mutuwa ya ce, lokacin da Muraisu ya tarwatsa 'yan fashin nan, sai budurwar nan ta rugo da gudu ta rungume shi, suka daɗe a manne da juna tamkar ba za su rabu ba. Can suka rabu da juna, sai Muraisu ya kama hannun budurwar nan za su faɗa cikin jeji. Da sauri na miƙe na yi bayansa na ce, ya kai Dillalin Mutuwa, shin saurin me kake da ba za ka tsaya ka amshi godiyarmu ba bisa taimakonmu da ka yi? Sai ya waigo ya ce da ni, sam ba na buƙatar godiyarku, domin na yi wannan faɗa ne don 'yan uwata Reham. Dama saboda ita ce na baro duniya ta, to na same ta, yanzu zan koma duniyar da na nufo, duniyar da na fito. Sai ya juya zai tafi, sai na ɗaga murya na ce, ya kai Dillalin Mutuwa, lallai muna so mu ji labarinka a wata duniya. A wace duniya kake? Sannan kuma muna so mu san wace ce Rehan. Sai ya ƙara waigowa ya ce mun, mu mutanen jeji ne, a jeji aka haife mu, kuma a jeji muka girma, sannan a jeji za mu mutu. Ita kuwa Rehan ruhina ce wanda ba zan iya rayuwa ba sai da ita. Ya ƙara juyawa za su tafi, sai na ƙara ɗaga murya na ce, ya kai Muraisu, kana tsoron ba mu labarin garinku ne don kar wani ya kawo muku hari, ko ko rowa ne kake gwada mana? Da sauri Muraisu ya juyo ya ce, kai mutumin gari, ka sani mu mutanen daji ba mu san tsoro ba, kuma rowa ba halinmu ba ne. Ya ci gaba da cewa, mu mutanen jeji mun gaji karrama baƙinmu ne da kuma girmamawa, saɓanin ko mutanen alƙarya da kuka gaji cin amana gami da tsananin yaudara, wanda tsananin cin amanarku gami da yaudararku ita ce ta rabo ni da dangina da kuma duniyata na shigo wannan gurɓatacciyar duniyar taku mai cike da zalunci. Ya ce, mu je in baka labari na, asalina, dangina da kuma duniyata. Nan da nan na sa aka kafa tantuna, bayi suka shirya mana abinci kala-kala. Bayan mun ci mun ƙoshi mun samu natsuwa, sai na dube shi na ce, ya kai Dillalin Mutuwa, muna sauraron ka. Sadauki Muraisu ya ce, mu 'yan ƙabilar Yadof ne, muna zaune a wani ƙungurmin daji nesa da mutane mai suna Raukib. Tabbas wannan daji daji ne da ke cike da miyagun namun daji da baƙaƙen aljanu da shaiɗanu. To mu a tsakiyarsu muke zaune kuma ba sa da ikon cutar da mu. Asalin wannan ƙauyen namu wani jangwarzon sadauki ne mai suna Bilham ya kafa shi, shi kuma ya fito ne da ƙasar Sinari, nahiyar Rumawa. Sadauki Bilham ya kafa tarihin da har yanzu ba a samu wani jarumi da ya irinsa ba a wannan duniya, domin a lokacin yana ɗan shekara 30 ya kasance ɗaya daga cikin dakarun ƙasar Sinari. Wata rana ana fadanci a fadar Sarki Barkan, Sarki Sinari, sai ga takarda daga azzalumin sarki, Sarki Ramu ibn Ramamma. Sarki Barkan ya karɓi wasiƙa ya ba magatakarda ya karanta, kowa ya ji a fili. Magatakarda ya fara karantawa wasiƙa daga babban sarki Ramu ibn Rammama.
Zuwa ga sarkin Sinari, Sarki Barkam. Ina mai sanar da kai cewa na yi niyyar ƙara faɗin ƙasata da kuma yawan mutanena, saboda haka ina mai umartanka da ka raba ƙasarka biyu ka ba ni rabi, ko kuma in yi gagarumin hawa in yaƙe ku, in karkashe mazajenku, in madda ƙasar Sinari ƙarƙashin ikona baki ɗaya. Ho ho! Ai ko da jama'a suka ji abin da wannan wasiƙa ta ƙunsa, sai hankalin jama'a ya tashi, inda tuni wasu ma suka fashe da kuka. Shi kansa Sarki Barkam hankalinsa ya tashi. Ba komai ta da hankalin jama'ar ƙasar Sinari face sanin wane ne Sarki Ramu ibn Rammama. Shi Sarki Ramu ibn Rammama ya kasance baƙin azzalumi ne, gashi da tarin dakaru mai tsananin yawa. Tabbas yawan dakarunsa kawai sun ninka jama'ar ƙasar Sinari, mazansu da matansu, tsofaffinsu da yaransu. Cikin ruɗu da ruɗewa Sarki Barkan ya shirya tattaunawa da 'yan majalisarsa domin neman mafita. Ko da aka fara tattaunawa, sai kashi 9 daga cikin kashi 10 na 'yan majalisa suka ba da shawarar cewa a bi umarnin Sarki Ramu a kasa ƙasar Sinari biyu a bashi ɗaya. Wannan shawara na 'yan majalisu ya tashi hankalin sarkin Sinari, domin shi ba shi da ra'ayin bin umarnin Sarki Ramu. Sai ya dubi sarkin yaƙinsa ya ce, ya kai jirkan Sinari, shin menene ra'ayinka game da wannan lamari? Kawai sai sarkin yaƙi Marzuk ya ce, lallai fa ba za mu iya yaƙi da Sarki Ramu ba, domin ya fi mu yawan dakaru, tarin makamai, sannan shi shahararren matsafi ne. Lallai a shawarata mu miƙa wuya game da sallamawa, mu raba ƙasarmu biyu mu ba shi ɗaya danƙari. A wannan lokaci Bilham ya kasance ƙaramin dakare ne mai ba majalisa kariya, kuma ya kasance mai tsananin kishin ƙasarsa. Ai ko da ya ji furucin sarkin yaƙi sai ya kwarara ihu ya ce, ba zai yiwu ba, lallai ba za mu miƙa wuya ga Sarki Ramu ko da ƙasa ta ƙasar nan ba. Mamaki ya kama 'yan majalisu suka zura ma Bilham idanu. A fusace sarkin yaƙi ya ce da shi, waye kai? Me ka taɓa yi a tarihin jarumtarka da kake ƙoƙarin jawo mana bala'i? Bilham ya ce, ba lallai na taɓa kafa tarihi a baya ba, amma a wannan karan ba ni kaɗai ba, dakarun Sinari ne za su kafa. Sarkin yaƙi ya ce, da kyau, to daga yau na sauka a muƙamina na baka, kai ne jagoranci. Za ka jagoranci dakarun Sinari ku gwabza yaƙi da Sarki Ramu, kuma matuƙar kai nasara ka zama sarkin yaƙin ƙasar Sinari har abada. Bilham ya ce, matuƙar sarkina ya amince, zan zame wa maƙiyanmu dillalin mutuwa. Ko da Sarki Barkus ya ji furucin da kuma alwashi na Sadauki Bilham, sai ya miƙe ya dafa kafaɗan Bilham ya ce, da kyau jarumin maza, dama maza suke maganin maza, a saboda haka ina bayan ka, lalle za a shirya maka dakaru 500,000 ka tunkari Sarki Ramu ibn Rammama, kuma ina maka fatan sa'a. Majalisa ta watse, zance ya bazu a garin Sinari cewa Bilham zai tunkari Sarki Ramu ibn Rammama. Aiko da labari ya isa ga kunnen Gimbiya Zailuba, 'yar sarkin Barkus, sarkin ƙasar Sinari, sai mamaki ya kama ta, domin ta yi imanin cewa a ƙasar Sinari babu wani jarumi da zai iya turewa ya fuskanci azzalumin Sarki Ramu, domin shi baƙin tsauni ne, hawansa sai dai aljan. Ai sai Gimbiya Zailuba ta sa a ɗaura mata sirɗi, ta hau doki ta nufi gidan Sarki Bilham, ta same shi a ƙofar gida yana gyara wa dokinsa ƙofato. Ai ko da ya ganta sai ya miƙe ya nufi gurinta, ya kawo mata doki ta sauka, ya kai ta wani rumfa mai sanyi wanda aka yi ta da shifci mai kyau. Bayan Gimbiya Zailuba ta zauna, sai Bilham ya durƙusa a gabanta ya ce, haba ya shugabata, in kina son gani na ai sai ki aiko in zo fada. Gimbiya Zailuba ta yi murmushi game da girgiza kai ta ce, a'a, ai kai gwarzon maza ne, kuma kai ma shugaba ne, ko ka mance a halin yanzu kai ne sarkin yaƙin ƙasar Sinari? To na zo ne in ƙara ma ƙwarin gwiwa sannan in jinjina maka. Ta ce, ya kai Bilham, lalle kar ka karaya kuma kar ka ji tsoro, domin mafi yawancin yaƙe-yaƙen duniya tarihi ya nuna kaɗan ne suke rinjayen masu yawa. Tabbas ina ji a jikina za a kafa tarihin da duniya sai ta yarda da jarumtarka. Sai Sadauki Bilham ya miƙe ya dubi Gimbiya Zailuba ya ce, ya ke sarauniya ta, na rantse da ƙima darajar ƙasata, matuƙar ina raye to ba zan bari a raba wannan ƙasa a ba wa Sinari wannan ƙasa namu ba mu zama bayinsu.
Zan tunkari Sarki Ramu da balbalin bala'i, sai na zame wa jama'arsa dillalin mutuwa. Tabbas nasara cin galaba a tare da su na girma, saboda haka ni ban san faɗuwa ba. Ran Gimbiya Zailuba ya yi fari, ta miƙe ta ƙura mai idanu ta ce, "Da kyau namijin fama." Sai ta miƙa wata takobi ta ce, "Karɓi wannan takobin mai ɗimbin tarihi, domin da ita ne Sarki Sinari na farko ya yi yaƙi. Tabbas tarihi ya cewa bai taɓa faɗuwa a yaƙi ba." Bilham ya karɓa kawai sai ta nufi dokinta, sai ta kama dokin za ta hau, sai ta ce, "Ya gaishe Doki Bilham, ina maka fatan nasara, kuma ina ma albishir da cewa matuƙan kai nasara ko zan baka wata kyauta wanda da kai har abada ba zan sake baiwa wani ba." Sai ta murmushi ta daka tsalle ta haye dokinta ta tafi cikin ƙasar Sinari kuwa. 'Yan majalisa da kuma sarkin yaƙi mai murabus sun shiga sun fita, inda dakarun ƙasar suka yi rantsuwa cewa ba za su fita wannan yaƙi ba. Hankalin Sarki Barkus ya tashi ya zauna a fadarsa, wanda baki ɗaya jama'ar ƙasar sun ƙaurace ma fadar, shi kaɗai ne sai 'yarsa Gimbiya Zailuba. Gimbiya Zailuba ta durƙusa a gaban mahaifinta tana zub da hawaye ta ce, "Ya babana, lallai jama'arka sun juya maka baya, tabbas dakarun ƙasar nan ba za su fita yaƙi ba. Lallai wannan makirci ne da makircin maƙiya, tabbas akwai siyasa a wannan lamari, lallai ina zargin Sarki Ramu ya saye mafiya yawa daga cikin 'yan majalisunmu." Ta ci gaba da cewa, "Ya babana, ina ganin ka haƙura ka raba ƙasar ka biyu ka ba Sarki Ramu rabi a zauna lafiya." Da sauri Sarki Barkus ya miƙe ya ce, "Ba zai yiwu ba, lallai da raina ina ji ina gani ba zan miƙa jama'a ta ga wani sarki ba." Ya dubi ‘yarsa ya ce, "'Yata, lallai ba ni da ƙarfi ko zarra zan tunkari Sarki Ramu da yaƙi." Ya ce, "To amma na yanke wani hukunci mai sauƙi a gare ni." Da sauri Gimbiya Zailuba ta miƙe ta kalli mahaifinta ce, "Wani irin hukunci ka yanke babana?" Sai ya murmushi ya zara wata ƙaramar wuƙa ya ɗora a maƙogwaronsa ya ce, "Zan kashe kaina ne ‘'yata." Kawai sai suka ji wata dakakkiyar murya tana cewa, "Lallai ba za ka kashe kanka ba, kuma ba za ka miƙa wa wani sarki tsagin ƙasarka ba. Ya shugabana." Sarki Basku da ‘yarsa Gimbiya Zailuba suka yi duba inda muryar take fitowa tankar maƙari. Ai sai suka yi arba da Sadauki Bilham ya yi wani shigar yaƙi, ya yi jugub a cikin ɗamarar yaƙi kamar wani shaiɗani. Ya ƙaraso gurinsu ya gaisuwa ya ƙame kamar itace. Sarki Barkus ya dubi Bilham ya ce, "Kaico jarumin maza, maƙiya sun riga sun kewaye mu, mazajen ƙasata sun yi rantsuwa ba za su yi wannan yaƙi ba, kuma kai kaɗai ba za ka iya tunkarar Sarki Ramu ba. Lallai ina mai umartanka da ka janye ƙudurinka." Sadauki Bilham ya murmushi ya ce, "Ya shugabana, lallai ka sani ba ni kaɗai ne nake da zuciya mai kishin ƙasar Sinari ba, lallai akwai wasu." Sai ya tafa hannayensa, kawai sai ga wasu sadaukai su 12 su ma sun yi shigar yaƙi irin na Sadauki Bilham, kai ka ce wasu aljanu ne. Sai ƙarasar gaban Sarki Barkus suka yi gaisuwa. Sadauki Bilham ya dubi sarki ya ce, "Ya shugabana, waɗannan abokaina ne guda 12, a tare muka taso mun kasance masu buri ɗaya, ra'ayi ɗaya. Lallai mu ɗin nan mun 13 za mu tunkari Sarki Ramu da jama'arsa, kuma sai mun zare musu dillalan mutuwa." Sarki Barkus ya buɗe baki zai yi magana, sai Gimbiya da rubar tare shi ta ce, "Ya babana, matuƙar ba za ka ba waɗannan dakarun faman ƙwarin gwiwa ba, to kada ka ce komai. Sannan ni ma zan zama a cikinsu, mu kasance dakaru 14 da za su kafa babban tarihi a duniya." Ta dube su, ta dubi Sadauki Bilhan ta ce, "Mu je dakarun fama, lallai daga yau cinikin rayuka zai soma, za mu fara dillancin mutuwa har sai rayukan maƙiya sun ƙare." Lokacin da Sadauki Bilham suka sukwani dawakansu suka yi kudancin ƙasar Sinari, suka fita a gari, suka nutsa daji, suka ɗauki hanyar daular Rumawa domin su isa birnin Rum. Sun kafsa yaƙi da babban sarki, Sarki Ramu bin Rammama, sai suka riƙa tsula gudu a dokar daji kamar wasu shaiɗanu, domin tsananin gudun dawakansu ke yi tamkar walƙiya ka suke wuce tarin jama'a, garuruwa, tsaunuka, ƙoramu da kuma duwatsu. Tabbas ba sa da wani buri a cikin zukatansu face su isa daular Rumawa a yi da ta ƙare. Sai ga suka ɗauki tsawon kwanaki 30 suna keta hazo da sahara, tafiya ce zalla ba ya da zango. Kwatsam sai hanya ta ratsa su ta wani ƙaton birni da ke shimfiɗa a dokar daji. Tabbas girman garin ya kai girma, domin aƙalla mutane miliyan 40 ne ke rayuwa a cikinsa. Ko da suka zo ƙofar shiga wannan birni, sai Sadauki Bilhan ya ce, "Lallai ba za mu shiga wannan gari ba har sai mun san al'adarsu gami da halayyarsu, domin za su iya kasancewa mutanen kirki.
Mutanen kirki ko ma azzalumai. Kamar ana jiran ya ƙare maganarsa, sai kawai suka ji an kwarara wani sakaran ihu mai razanarwa. Take Sadauki Bilhamu suka ja tunga gami da ɗora hannayensu a kan takubbansu domin kasancewa a cikin shirin ko ta kwana. Kawai sai wata tsohuwa ta bayyana a sararin samaniya tana bisa wata ƙatuwar kada mai tashi, sannan a hankali kadar ta sauka ƙasa. Tsohuwan nan ta ƙaraso gaban su Yarima Bilham, ta kalle su ta kece dariya. Sai da ta yi dariya ishe ta ɗaure fuska, ta dube su ta ce, "Barkanku da zuwa birnin Zukur, ni ce Zakuma, sarauniyar wannan birni, kuma kun zo birni na a lokacin da ya dace." Sai ta ƙara ƙalƙalewa dariya ta yi da ta gama dariya ta yi shiru. Sai Sadauki Bilham ya dube ta ya ce, "Ya ke sarauniya Zakuma, mu mun kasance baƙi ne, ko mun zo ƙasarki da salama, muna so ki ba mu masauki mu kwana ɗaya mu wuce zuwa daular Rumawa." Sarauniya Zakuma ta ce, "Ba kwa da matsala, kawai ku shiga cikin birnin Zukur, na amince muku." Sai ta juya ta haye kadar ta kaɗan, kadan ta tashi sama ta luluka ta ɓace a cikin gajimare. Kawai ta tafi sai wani jarumi mai suna Killan ya ce, "Ya ku ‘yan uwana, haƙiƙa ni san ban yadda da wannan sarauniya ba, domin akwai alamun zalunci a tattare da ita." Gimbiyar ta ce, "Gaskiyar ka ɗan uwa, lallai matan nan ina tsoron makircinta." Sadauki Bilhan ya yi duba zuwa ga abokan tafiyarsa, ya fara magana yana cewa, "Ya ku abokaina, ku sani taswira ta nuna cewa ba ma da wata hanya face ta cikin wannan birni na Zukur. To kun ga ko da ma sarauniya Zakuma ba ta zo nan ba, to dole sai mun ratsa ta cikin birnin." Ya ɗaga murya ya ce, "Kawai dai kowannen mu ya kasance cikin shirin yaƙi na ko a mutu ko a rai, domin tarihi ya nuna mazajen wannan birni suna da tsananin jarumta da tsaurin rai, sannan ita kanta sarauniya Zakuma ba ƙaramar shaiɗaniya ba ce." A ƙarshe ya ce, "To ko ma dai mutanen wannan birni aljannu ne, to mu kuma mu nuna musu mu ne dillalan mutuwa." Kawai sai Sadauki Bilham ya saki linzamin dokinsa ya faɗa birnin Zukur, abokansa suka rufa masa baya danƙari. Ai suna gama shiga cikin birnin sai suka ji an ja ƙofar birnin an gargame ta, sai suka tsinci kansu a wani makeken fili ya kai ya kawo, babu bishiyoyi, ba kwazazzabo, ba rami, fili ne fetal ya kai ya dawo. Bilhan ya ce, "Ya ku tawagar abokai, lalle kowa ya kasance cikin shiri domin mun fa'a tarko maƙiya ho ho." Ai yana rufe bakinsa sai aka ɓarka wani ihu gami da kururuwa. Kawai sai ga gayyan mazaje cikin shigan yaƙi suka riƙa ɓarkowa ko ta ina inda ka san farin annoba. Cikin ƙanƙanin lokaci tawagar mayaƙa kimanin miliyan 40 suka yi sahu a guri guda suka fuskanci tawagar abokai su 14. Sai aka ƙara kwarara ihu, sai ga sarauniya Zakuma ta bayyana tana bisa karanta mai tashi, ta tsaya a gaban Sadaukai Bilham. Ta tsaya a gaban Sadauki Bilham ta kece da ta ce, "Ya ku dillalan mutuwa, lalle kun fa'a tarko na, ko kuna da damar tsira idan har kun bi sharaɗina." A fusace Gimbiyar ta ce, "Ko menene sharaɗin naki?" Sarauniya da kuma ta ce, "Ku sani mu mun kasance a wannan birni namu mazauna ne, muna zaune cikin ƙoshin lafiya da walwala. Kwatsam sai annoba ta faɗo mana na rashin ruwan sama. Yau shekarunmu 2 kenan rabonmu da ruwa. Wannan yanayi ya jefa mu cikin ruɗani game da tashin hankali. Tsirrai sun bushe, shukoki suna ta mutuwa, jama'a da suna ta mutuwa, kwararrunmu suna ƙonewa, dabbobinmu suna ta hijira suna komawa wani yankin. Mun yi roƙo game da tuba a wurin ababen bautanmu, amma abu ya ƙi daidaituwa. Shi ne muka yi zaman tuba game da yanke-yanke na haɗaya ga ababen bautanmu na tsawon wata 6. To shi ne abin bauta Sita ta bayyana a gare mu, ta tabbatar mana cewa matuƙar muna so mu sami waraka daga annobar da ta afka mana, komai ya dawo mana daidai, sai mun kama 'yar sarki da samari uku mun yanka mu ba da jinin gare ta. A sannan ne za mu sami waraka, ruwa zai wadata, yara da manya za su daina mutuwa, shukoki za su haɓaka, ƙoramu za su cika, dabbobi za su hayayyafa." Sai ta ɗaga ta ce, "To matuƙar kuka ba mu Gimbiya Zailuba da mazaje uku, to lallai samari 10 a cikinku za su rayu. Idan ko kuka yi mana taurin kai, to dukkanku mutuwa za ku yi a wannan birni." A kowa jin haka sai Sadauki Bilhan ya kwarara ihu game da daka masa sarauniya Zakuma tsawa ya ce, "Ƙarya ne, lalle ko gashin ɗayanmu ba za ku samu ba. Lalle rayuwansa." Ya ɗaga murya, balle rayuwansa. Ya ɗaga murya ya ce, "To kuma kuna zaɓi, ko dai ku bar mu mu wuce cikin salama da aminci, ko kuma baki ɗaya mu karkashe ku mu binne ku a ƙasanku." Ran sarauniya ya ɓaci, Ta kwalma ihu ta yi umarni ga dakarunta su afka ma Sadauki Bilham. Oho! Dakarun ƙasar Zukur suka kwarara ihu gami da kuwa suka yi kan Sadauki Bilham dankali. Sadauki Bilham ya ɗaga murya ya ce, "Ku shirya tawagar abokai." Take suka zaga takubbansu gami da jinjina wa Bilham ya ce, "Ku tunkari maƙiya, ka afka musu da balbalin bala'i, ku zire musu annoban mutuwa." A tare suka karci ƙasa da makamansu, suka fita a guje, suka nufi maƙiya suna ƙuruƙuru, suna kururuwa gami da ƙaraji. Tabbas a yanzu ne dillancin mutuwa zai fara. To jama'a, gashi mun ɗauko labarin dillalin mutuwa, lokaci kuma ya ɗaga mana hannu. Don haka za mu dasa aya a nan. Insha Allahu za ku je mu a ci gaban littafin Dillalin Mutuwa, littafin marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya na fasan ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa.